أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, ina mana barka da warhaka, ina mana fatan alheri. Dukkan musulmi a faɗin duniya, masu marasa lafiyan da ke cikinmu, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan da ke cikin, Allah ya kara musu lafiya. Kowa da irin tasa buƙata, ya Allah ka biya mana. Kasanmu Najeriya, ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya Allah ka kara masa lafiya, ka tsare shi daga sharrin makiya da mahassada. Sana'o'in da muke, ya Allah ka sanya mata albarka. ‘Yan uwana musulmi, sakona zuwa gare ku shine almubadaratu ila tauba, wato mu koma zuwa ga tuba. Lokaci yayi da ya kamata dukkan musulmi mu koma ga tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci yayi da ya kamata mu koma ga Allah. Lokaci yayi da ya kamata mu ajiye burin duniya, son duniya, mai da duniya ita ce abar so sama da neman lahira. Lokaci yayi. Mutuwa a kodayaushe ziyartar kowa yake yi. Za ka wayi gari a ce wane ya mutu, ka kwanta ka tashi a ce wane ya mutu. Yanda aka baka labari wane ya mutu, wata rana za a ba da labarinka. Kada ka ce lokaci ya kore maka, lokaci bai kore ba. Lokaci baya korewa don adam matuƙar yana raye. Dukkan zunubin ku da ka aikata, idan ka nemi su gafaran Allah subhanahu wata'ala da ya gafarta maka, zai gafarta maka. Babu wani zunubi da kai kake gani ya yawa ko ya yi girma wanda Allah baya gafartawa. A wurin Allah ƙarami ne, kankantansa bai kai wato girman kwayan komayya ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ke ce da mu a cikin Alkur'ani: Kul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, wato ka fada wa al'ummanka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin rahma, ya ku bayina allazina asrafu ala anfusihim, wanda suka yi barna bisa ga kawunansu. Al-israf, malamai suka ce shine shirka, saboda ainihin shirka shine babban zunubi, babban laifi wanda ya fi fusatar da Allah subhanahu wataala sama da dukkan wani laifi. A karkashinsa sauran laifuffuka suke shigowa, kama ga zalunci, cin amana, wato bid'o'i da sauransu suke shigowa. Allah subhanahu wataala ke cewa duk yanda ainihin laifinka yayi girma, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani, kada ku fidda tsammani min rahmatillah, daga ainihin rahman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafaran zunubai ga baki dayansu. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle daga cikin siffan Allah shine al-ghafur, shi Allah mai gafara ne, ar-rahim, Allah mai jin kai ne. Daka Allah subhanahu wata'ala ya sake fada muna a cikin wata aya wadda da ita za mu tsaya, domin wannan tunatarwa matsayin kamar reminder ce ga dukkan mai hankali. Allah subhanahu wata'ala yana ce da mu: wallazina idza fa'alu fahisha, kuma wa'annan da idan suka aikata alfasha, zina, Caca, cin amana, gulma da sauransu. Aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu. Abinda kasancewa idan ka aikata shi zai kai ka ga ai wato fushi, Allah subhanahu wataala zai fushi da kai. Kana da ilimi akan abin da ka aikata, kuma ka san wannan abin idan ka aikata Allah subhanahu wataala zai azabtar da kai, zai fushi da kai. To babu shakka idan ka aikata wannan zunubi ka zalunci kanka. Allah subhanahu wataala cewa idan kuka ainihin wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah, sai su tuna da Allah, sai su tuna da Allah akan ainihin abin da suka aikata na mummunan aiki na laifi wanda ya ka iya kai su zuwa ga ainihin fushin Ubangiji. Fastaghfaru li zunubihim, sai su nemi gafaran Ubangijinsu. Allah ta'ala yana cewa wa man yaghfiru dhunuba, wa yake gafarar zunubai illa Allah, idan ba Allah ba? Ai la ahad yaghfiru dhunuba illa Allah, babu wanda ke gafaran zunubai gabaki ɗaya sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu, su masu zunubi din, masu saba wa Allah, ba su kafe akan sabon Allah ba, ba su doge akan sa ba, ba su halatta ainihin sabon Allah ba. Wahum ya'lamuna, alhali suna sani, sun san cewa sabon Allah ne, sun san cewa ba daidai ba ne. Da haka sai suka nemi hanyar tuba. Allah subhanahu ta'ala ya ce ula'ika, wa'annan da suka gane cewa laifin laifi ne, fushin Allah kuma babu ne mai sauƙi ba, azaban Allah mai radadi ne, wa'annan jaza'uhum, sakamakonsu tun da sun tuba, shine magfiratun, shine magfiratun, shine wata gafaran da Allah subhanahu wataala ya tanada musu. Daga Allah subhanahu wataala ya ce magfira, girmanta girmanta girmama, daga sai ya kawo ta ainihin wato bisigatin naqara, an nakara a nan litta'zim. Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa ula'ika jaza'uhum magfira, wa'annan sakamakon su shine a gafara, wani irin gafaran da Allah subhanahu wataala ya tanada musu min rabbi, daga gurin ubangijinsu. Bayan wannan samun wannan gafara din, Allah subhanahu wataala ya musu tanadin wa jannat, da wasu gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda korama suke gudana a karkashinta, khalidina fiha, idan sun shiga aljanna din madawwama ne a cikinta. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aikata kyawawan ayyuka. Munanan ayyukan da muke aikatawa, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tuba kamin mutuwa ta zo mana. Ina kiran kaina, ina kiran ku, dukkan mai saurara ta a yanzu, kada mu bar lokaci ya kure mana. Wallahi, wallahi, Allah subhanahu wataala ba ruwan shi da girman ka, ba ruwan shi da malanta, ba ruwan shi da sarauta, ba ruwan shi da arziki, ba ruwan shi da wani gida kake, ba ruwan shi kai gidan sarauta kake, ba ruwan shi wane ne kai, fari ne kai, balarabe ne kai, baki ne, bature, wane ne kai, dogo, gajere. Wallahi in ka saba wa Allah subhanahu wataala, in ka je lahira zaka gane kurinka. Mu tuba kamin lokaci ta kure mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.